Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan wata mai albarka, mai alfarma, mai darajoji da dama a cikinsa. Muna godiya ga Allah da ya raya mu a cikin wannan tsanani da ake ciki, bai jarabce mu da wannan ciwo na COVID-19 ba. To muna roƙon Allah, wayanda Allah ya jarabce su da su, Allah ya ba su lafiya kuma Allah ya sauwaƙe musu. Sannan kuma mu da ba mu da shi, Ubangiji Allah ya kare mu. To jama'a, an shigo Ramadan, muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da wannan wata domin mu nemi kusanci ga Allah Subhanahu wata'ala. Sannan kuma an ce saƙo maƙoƙo, akwai wata baiwa Allah mai suna Aisha daga ainihin Saudiya, 'yan Najeriya ce amma mazauniya Saudiya, ta turo saƙo ma ainihin Salinga TV, ta ce don Allah isar ma ainihin shugabannin Najeriya tun daga sama har ƙasa, amma ta ce a yi haƙuri da Hausar tata. Saboda haka bari mu miƙa wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saƙona ga shugabanninmu na Najeriya tun daga kan Baba Buhari zuwa ƙasa. Ina wa kowa fatan alkhairi. Wannan annoban cuta da ta addabi dukkan duniya, to ga dukkan shugabanninmu na Najeriya, wallahi ya zame muku aya ne a gare ku. Inda kuke zuwa idan ba ku da lafiya da 'ya'yanku da iyalanku da familinku gaba ɗaya, in ba ku da lafiya, ba mai tsayawa a ƙasansa ya sha magani ko likitan Najeriya ya duba shi, sai dai ku fita can ƙasashen duniya. To ga shi wannan cuta da ta zo ta tattaɓa mutane daga Najeriya, manya daga ciki, kuma a nan ƙasan suka samu mai duba su da ba su magani har suka samu lafiya da yawa daga ciki. Muna roƙon Allah ya ƙara ba su lafiya, waɗanda ba su kamu kuma Allah ya kare su. Ƙalubale gare ku, wallahi ku tsaya, ku jajirce, ku inganta mana makarantunmu da asibitoci da kamfanonin Najeriya. Najeriya Allah ya azurta mu da arziki da yawa, amma da yawa daga cikin shugabannin Najeriya illa daga ƙauri, daga gwiwa ko sai ƙauri Hausawa suke faɗa. To wannan cuta muna roƙon Allah ya kawar mana ita a faɗin duniya baki ɗaya. Wallahi ku zauna da malamai, ayoyi ne daban-daban za su fassara muku game da wannan cutan da ta shigo duk duniya. Wasu shugabannin da suka yi kishin ƙasashensu, suka inganta makarantunsu da asibitocinsu, ba inda suke zuwa neman magani, suna zaune a ƙasansu saboda sun inganta. Da yawa daga cikin na Najeriya son zuciya da ƙyashi da su ga talaka ya zama ya shiga ha'ula'i. Ba ku tsaya kun gyara mana ba, sai dai ku gudu saboda ba ku da kishi. To wallahi ƙalubale gare ku, ku ji tsoron Allah, ku roƙi Allah ya ƙara muku imani da sauke hakkin da yake kanku.
To mun ji saƙon Aisha, muna fata kamar yadda ta ce ƙalubale ne ga ainihin shugabannin mutum daga sama har ƙasa, ya zama ƙalubale ɗin gare su. Sannan kuma muna kira ga ainihin al'umma, an shigo ainihin cikin watan Ramadana, don Allah ya ƙoƙari a taimaka ma waɗanda ba su da shi, domin ana cikin wani hali. Mai kuɗi in kana da shi, to don Allah ko da layinka ne, ko da gida ɗaya, biyu, uku ne, ka taimaka ma maƙwabta, na tabbata za a rage. In kuma za ka iya ma ainihin layin naka ne gaba ɗaya ko kuma anguwan naku, to yana da kyau a taimaka, domin gaskiyan magana talaka yana cikin buƙatan abin da zai ci, musamman ma a wannan wata. Muna fata yadda muka ga farkon wannan wata lafiya, Ubangiji Allah ya kai mu ƙarshen shi lafiya, kuma ya yaye mana wannan cuta, ya kuma kare mu dukkanin al'umma baki ɗaya. A kasance da Salinga TV, ana subscribing, ana sharing, ana liking, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.